Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Wato sirri ne na firaƙu. Sirrin firaƙu shina da wahala sosai, da dama akan jarraba sirrin firaƙu sai ka ga bai yi aiki ba. To ni zan ba da sirrin firaƙu da yardar Allah, in aka jarraba shi kuma za a samu biyan buƙata. Amma ga manufa ta alkhairi. Wa'inda aka ga cewa zaman su babu alkhairi, ko kuma aka ga akwai cutarwa a tsakani, to su ne ake wa firaƙu. Eh, ba tsakanin waɗanda aka ga cewa zaman su mai kyau ba ne ka shiga ka ce za ka yi firaƙu. Idan ka yi wannan, to kuma kai ne ka ɗauki haƙƙinsu domin ka yi abin da yake na cutarwa. Wannan ni kuma na ba da shi akan niyyar yin abu na alkhairi, wanda aka ga zaman su babu alkhairi, ɗaya yana cutar da ɗaya kuma babu yadda zai yi. Aka ga lalle ana da buƙatuwar su rabu domin a sama ma ɗayan lafiya, ya samu sauƙi ga wannan cutar da shi da ɗan uwan nasa da yake. Insha Allahu ta'ala in aka yi wannan firaƙu za a ji daɗinsa. Domin shi duk sirrin da ka gani ya fito da manufa ne, kuma in aka yi amfani akan wannan manufan nashi, to gyara ne aka yi. To shi yasa zan ba da wannan sirrin na firaƙu domin ya taimaka ga abubuwa wanda suka shafi makamantan irin waɗannan abubuwan na gyara. Duk wanda ya yi shi tabbas zai yi. Sirri ne mujarrabi da yardar Allah. Wato ƙuluhiya ake ɗauka sai a rubuta ta gaba ɗaya. Za ka samu takarda fari mai kyau, yawwa, babban takardanka, sai ka rubuta ƙuluhiya gaba ɗayanta. Ko ka rubuta da tawada ko ka samu baƙin biro ka yi rubutu da shi. Yawwa, duk inda ka je aya za ka saɓa sunayen waɗannan mutanen. Duk inda ka je aya za ka saɓa sunayen waɗannan da ake so a raba su. Ɗayan sunan ya kalli can, ɗayan sunan ya kalli nan. Duk aya haka za ka yi. To haka za ka rubuta ƙuluhiya gaba ɗayanta. Dukkanta ya zama kuma ka rubuta ta gaba ɗaya har ƙarshenta. Idan ka rubuta ta har ƙarshenta duka, to shi kenan, sai ka naɗe wannan sunan da ka yi rubuta takardar nan, sai ka naɗe shi ka mayar da shi laya. In ka naɗe shi ka mayar da shi laya, sai ka sa mishi zare kala uku, da zare fari, da baƙi, da ja, ka naɗe wannan layan da shi. To sai a je gidan tururuwa, tsohon gidan tururuwa ake samu, wanda kuma ya zama tururuwan tana ciki. In ba a samu gidan tururuwa ba, ana iya samun gidan gara, ya zama shi ma tsohon gidan gara ne, kuma ya zama garan yana ciki. Idan ba a samu gidan garan ba, ana iya samun kogon itace, amma shi ma ya zama tsohon itace ne babba, kuma ya zama itacen iya da kogo amma kuma yana da rai bai mutu ba. To cikin waɗannan gidajen duk wanda aka samu zai yi. Idan ba a samu waɗannan ba ma, to ana samun rijiya, amma ya zama tsohuwar rijiya ce, ita kuma rijiya ya zama wadda ba ta da ruwa. To ita ce ake yin amfani da ita, amma ya zama tsohon rijiya ne fa sosai, kuma rijiyar bai toshe ba, yana da zurfi, za ka iya wurga layan a ciki, ba za a iya gane ka saka layan ba. To shi kenan, in ka je wannan wajen sai ka kira sunayen waɗannan da ka rubuta, sau tara ake so ka kira sunansu. Idan ka kira sunansu sau tara, ka faɗi buƙatanka da kake so na rabuwan tsakani a tsakaninsu, to sai ka wurga wannan layan a wannan wajen da ka je. Ko a wani waje ne daga cikin waɗannan abubuwan da muka bayyana cewa ake so a yi aiki a wajen, to in ka je kawai sai ka bayyana sunan sau tara da niyyan Allah ya farraƙa tsakaninsu. To sai ka saki wannan layan a ciki. Wannan firaƙu ce mai ƙarfi sosai sosai. Mujarrabin aiki ne, in an ka yi shi buƙata yana biya. Duk wanda ya jarraba shi tabbas buƙatunsa za su biya kuma zai ji daɗi da yardar Allah. Sirrin mun ba da shi fi sabilillahi, wanda ya aikata ya ji daɗinsa yi wa Annabi salati. Eh, alhamdulillah.